Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nafiwa Bello, wakilin Tilawa TV mai yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta daga kan YouTube, Instagram, TikTok da sauransu. Muna kawo muku yadda take kasancewa a babban zaɓen da yake faruwa a yanzu haka a Najeriya na 2023, inda zaɓe yana tafiya daidai. Nan kuna sauraro na kai tsaye daga mazaɓar Ja'en, inda a firamare ta Ja'en komai yana tafiya daidai, ana zaɓe lafiya cikin kwanciyar hankali, kuma an samu fitowar masu kaɗa zaɓen nan ta ko ta ina. Yanzu haka wasu suna kaɗa zaɓe, wasu suna komawa, wasu suna kaɗawa, wasu suna komawa, kuma da tsaro sosai ƙwarai da gaske a gurin, saboda in ya kamata ku gano motocin 'yan sanda ne da motocin civil defense suna kai kawo domin tabbatar da tsaro a yayin wannan zaɓe. Kuma alhamdulillahi, al'ummar wannan yanki suna ba da haɗin kai ƙwarai da gaske wajen yadda ake kaɗa zaɓen, saboda za ka ga cewa ma duk jam'iyyun kowa wakilinsa yana gaban akwati, kuma akwai kyakkyawan ma'amala tsakaninsu. Don wannan jam'iyya ana ta yi wasa, ana dariya, ana raha, alhamdulillahi. Wannan kaɗan kenan daga abin da yake faruwa a wannan zaɓe. Allah ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye kuna tare da ni daga jihar Kano, masu kallon da sauraron mu na Tilawa TV. Muna kawo muku yadda take kasancewa a babban zaɓen da yake faruwa a demokuraɗiyyar Najeriya, inda muke garin Kano a Kumbotso Local Government, Dan Maliki Ward, a garin Bukudaje Primary School. Hajiya, kin kaɗa zaɓen ki? To kin fuskanci wani ƙalubale a wajen kaɗa zaɓen ko abin da ya kama da haka? A nan kun samu masu siyan ƙuri'a ko su ba ku kuɗi ko abin da ya kama da haka? To alhamdulillah, ta ce ba ta da wani ƙalubale, kuma ta kaɗa ƙuri'a ta, kuma za ta tafi gida kamar da doka ta tanada. Muna muku fata alheri. Gabatar da zaɓensa kuma yana shirin tafiya gida kamar yadda doka ta tanada. Malam, za mu so mu ji sunanka, sannan mu ji ta yaya ka kallo zaɓen nan, wani ƙalubale ka fuskanta. An kawo muku kayan zaɓe da wuri, kuma ko akwai wani abu da yake faruwa ne wanda ba ku gamsu da shi ba a wannan zaɓen?
Dan akwatin sai zaɓe ma yanzu aka jira aiki, saboda an zo da wuri, kuma wajen zaɓe lafiya kalau, za ka iya zaɓen ka tsaya kai kallo, saboda babu wani tunanin fargaba da tashin hankali a gurin. Saboda haka gaskiya mu nan unguwar alhamdulillah lafiya kalau, gaisa ake da wannan ɗan jam'iyyar da ɗan wannan, ba wani magana tashin hankali. Kuma mun gode Allah bisa ga wannan zaɓe da aka yi, kuma Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ba mu abin da zai zama alheri a
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gaji ya ce ya ji kuka ji, shi ya ce ma a akwatin da ya zaɓe jira ma ake mai kaɗa ƙuri'a ya zo ya kaɗa ƙuri'a ya tafi. Kuma suna gabatar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da mutunta juna. Duk wakilan kowane jam'iyya ana tare kamar ɗaya, babu wani hargitsi, babu komai. Yanzu jira ma suke mai kaɗa ƙuri'a ya zo a yi a akwati mai lamba 037, Kumbotso Local Government, Dan Maliki.
Ka bari sai na zo don.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sunana Sulaiman Muhammad Umar, ɗaya daga cikin ma'aikatan Tilawa TV. A yau dai muna Kano, Rijiyar Lemo, Dala Local Government, makarantar 'yan mata, inda ake gudanar da wannan zaɓe cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Za ka ga kowa a cikin farin ciki, kowa yana kaɗa ƙuri'arsa ga wanda yake so. Fata dai Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, ya ba mu shugabanni na gari. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah ku bibiye mu domin ganin tattaunawa da mutanen da suka aikata zaɓe da ma waɗanda suke zaman jira suna dako don zaɓen shugaba na ƙwarai. Za mu tattauna da wasu daga ciki. Wannan bayan idan Allah, me za ka iya cewa game da wannan zaɓe?
Eh, gaskiya dai kamar yadda ake neman a Lafiya cikin lumana, ana gudanar da zaɓe a cikin 'yan mata polling unit kuma lafiya, kowa yana zaɓa abin da yake so, kuma muna sa ran za a ci gaba da gudanar da wannan zaɓe lafiya, kuma wanda ya ci a tabbatar masa iyayen.
Masha Allah. Kamar yadda za ka ga a baya suna gudana, za ka ga yana kasancewa mutanen da suke tunanin kamar ba za su kai gaci ba, za ka ga ana yawan samun hatsaniya da ɓacin rai ko faɗace-faɗace ko waye, amma a gurin kowa yana yin abin da ya kamata. An samu wannan ƙalubalen ko kuma?
Eh, gaskiya ba a samu ba, sakamakon yan jarida da suka riƙa faɗakarwa tsawon lokaci da kuma malamai cewa a yi zaɓe na lumana, kowa ya zaɓi abin da yake so ya tabbatar masa, domin ko mu ɗaya ko mu ɗaya, wannan ƙasar da ta ce, kuma shi harkar siyasa idan an gama ta akwai harkar ta zumunci da ƙarshen. Wannan ya sa muke ganin za a ba kowa dama ya zaɓa.
To, alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Za mu yi gaba domin tattaunawa da wasu daga mutanen da suke hutawa ko wanda ya ci daga bakin ka. Abin da muka manta ka faɗa wa masu kallon mu.
Suna na Aminu Haya Smith, kuma na yi zaɓe, kuma na gudanar da zaɓe na lafiya. Ina sa ran za a yi zaɓe. Muna godiya.
Ga wata baiwar Allah ita ma da na ci karo da ita, na ga tana ta washe baki, tana ta fara'a. Maybe ta samu abin da take so ta dangwala, ko kuma cikar farin ciki da ta yanzu ta je ta dangwala wanda take muradin cikin zuciyarta, wanda za ku ji sunanta. Baiwar Allah, ya sunan malama? Masha Allah. Malama Surayya, ake ganin zaɓen yau yake gudana, yaya ake jin sa a rai?
Yana tafiya daidai
Ba faɗa, ba wani
ba tashi hankali, kowa farin ciki shi yake zaɓa.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Malama Surayya, ko ta yi zaɓen da ta kuma yanzu da ake niyyar Alhamdulillah, masha Allah. An dangwala wanda shi yasa kike ta fara'a kenan. Masha Allah. Ah, masha Allah, masha Allah. To, kuna ganin dai yadda zaɓen mu a Rijiyar Lemo Kano, 'yan mata, zaɓe yake kasancewa cikin lumana da kwanciyar hankali, cikin farin ciki. Sai ku biyo mu don jin yadda al'amuran za su karkare daki-daki. Za mu dinga kawo muku komai yadda yake wakana. Mun gode.
Sauran mu na Tilawa TV, ga mu a garin Kano, Dandago Ward, Gwale Local Government. Za mu kewaya mu ga yadda zaɓe zai kasance, yadda ke faruwa. To, salamu alaikum jama'a, biyo mu cikin wannan shiri namu na Tilawa TV. Wannan masu raba ƙuri'u ne na akwatuna wanda za a je a jangwala, za a fita a je a raba. Nan dai ga mutane, kowa yana ta ƙoƙarin hawa layi da bin tsare-tsare dai na wannan lokaci na zaɓe da ake gabatarwa a Dandago Ward da ke Gwale Local Government a jihar Kano kenan. Mutane ga su, kowa yana bin layi don gudanar da yadda zaɓe zai kasance. Akwatuna kowanne gashi an kawo shi, ana kakkafa su don gudanar da zaɓe sosai. Yanzu ma kuwa kowa da kowa gashi yana gudanar da abubuwansa. Mutane ne wannan a layi dai sosai, mutane ne akan layi dodar, kowa da kowa gashi nan. Dandago kenan, Gwale Local Government, garin Kano. Ga mutane kowa da kowa dai gashi ana ta ɗawainiya, ɗauki tashi na yadda zaɓe zai gabata a wannan mazaɓa ta Dandago Ward. Duk nan mutane ne, kowa yana hawa layi da kowa yana faɗar albarkacin bakinsa da mutane baki ɗaya, ga kowa da kowa. Yauwa, nan Dandago Primary School kenan a garin Kano, Gwale Local Government. Ga mutane da ga sai kowa da kowa kala-kala dai gashi. Ɗin nan mutanen jihar Kano ne wanda za su yi zaɓe. Ana raba akwati ne, ko in ce an rarraba, za a fara zaɓe ne. Ga dai da abin yake kasance nan, mutane akan layi. Ga ƙuri'u, akwatuna da ana raba. Salamu alaikum. Ga yadda masu zaɓe suke Gudanar da ayyukansu. Nan ga kuma wata za ta fita da akwatuna ta je ta kai wani wadin a cikin Gwale Local Government ne. Duk nan cikin Gwale Local Government ne a jihar Kano. Mutane ne duk nan suna ta zirga-zirga yadda zaɓe zai kasance da gudana. Ga kowa da kowa, hukuma da mutanen gari suna ta ɗauki ba daɗi ganin yadda zaɓe zai kasance. To, nan duk Gwale ce, ɗan da God kuma kowa gashi yana cuku-cuku, kowa da kowa gashi dai an hau layi, kowa an hau layi.